Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shaidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Ga waɗanda suke biye da mu a wancan shiri, mun yi magana akan ma'anar kalmar shaiɗan da kuma wasu sauran abubuwa da suka shafe shi. Insha Allah yanzu ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wasu sukan ɗauka cewa shi shaiɗan ba mala'ika ba ne, sannan kuma ba aljani ba ne, domin sun yarda da cewa mala'ika ba sa aikata saɓo. Amma kuma ba san cewa akwai mala'iku da yawa wanda suka saɓi Allah Ta'ala ba. Kuma sannan mala'iku suna da zaɓi kamar mutane, kamar yadda ya zo a Harut da kuma Marut. Kamar yadda ƙaddara ba ta iya cirewa mutum zaɓi, haka ma tasirin shaiɗan baya iya cirewa mutum zaɓi. Ta yadda za mu ga cewa wasu da dama a cikin mutane suka ƙaryata shaiɗan, wato ta hanyar da in ya bijiro musu da waswasi ko kuma zai kai su zuwa ga halaka, sukan kauce ma wannan sharri nasa. Shaiɗan shi dai kamar mugun aboki ne da yake ba da mummunan shawara, wanda idan aka yi aiki da ita za ta kai mutum zuwa ga halaka. Idan kuma aka sa hankali aka yi watsi da ita, za ta kai mutum zuwa ga rabauta. Yana da kyau a duk abin da mutum zai aikata ya sani cewa Allah Ta'ala yana kallonsa, kuma shaiɗan yana da sharri da kuma kaidodi da yawa. Idan har mutum ya sa a ranshi cewa zai iya gujewa sharrin shaiɗan, to ba makawa zai iya. Idan kuwa mutum dama bai sa ma ranshi ba, to zai ta aikata saɓo, sannan sai ya alaƙanta wannan saɓon da yake yi da shaiɗan ne. Idan muka yi duba, za mu ga cewa abubuwa da dama sukan faru marasu kyau da mutane, amma sai a danganta hakan da cewa aikin ko kuma sharrin shaiɗan ne. Alhalin mutum shi ma ya ba ma shaiɗan ɗin dama ne wurin taka rawar gani a cikin zuciyan shi. Akwai hanyoyi da yawa wanda mutane sukan iya gujewa sharrin shaiɗan, wanda sun haɗa da neman tsari da kuma addu'o'i daga sharrin shaiɗan. Sannan kuma akwai mutum ya tsarkake zuciyan shi, sannan kuma mutum ya guji yin munanan halaye da kuma ɗabi'u, sannan ya guji mu'amala da mugayen abokai da 'yan uwa da kuma sauran mutane wanda ya san cewa yin mu'amala da su yakan iya jefa shi zuwa ga halaka. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullah.